Barista Ismaila Abdullahi Muktar, jakadan Kwankwasiya, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a Nasarawa, kuma ɗan takarar majalisar tarayya a wannan lokaci, a wannan kakin siyasa 2027 insha Allah. Wannan taro, kamar yadda ka gani, taro ne da aka shirya shi domin a jiƙa maƙogwaron 'yan jam'iyya ta NNPP da Option A PDP tsohuwa a Nasarawa Local Government. Kamar yadda kake gani, kaga tsofaffin shugabanninmu na PDP, kaga shugabanninmu na NNPP a matakin local government, a matakin wards guda 11 da muke da su a Nasarawa. Alhamdulillah, duk ka gansu, kowa ya zo, ana cikin farin ciki, kowa yana ɗaukan kabakin arzikinsa domin a koma gida a wa 'yan jam'iyya rabo na adalci. Shine to duk wanda ya san wannan gwagwarmaya tamu ya san ba yau aka fara ta ba. Ba za mu tsarkake kanmu ba, amma dai al'umma ta san irin manufofinmu, ta san irin gwagwarmayarmu, kuma ba za mu taɓa wofantar da al'ummar mu ba. Kamar yadda kullum muke cewa, da kujera babu kujera, muna tare da al'ummar mu. To alhamdulillah, muna kira ga 'yan jam'iyya, muna kira ga duk wanda Allah ya bawa dama a wannan tsari da muke kai na Kwankwasiya. Alhamdulillah, daga lokacin da muka yi zaɓe muka yi nasara, tun daga kujerar gwamna, kujerar mu ta sanatoci guda biyu, da kujerunmu na 'yan majalisun tarayya, da kujerunmu na 'yan majalisu na jiha, da kuma appointment na gwamna, kwamishinoni, SS, SS, SSS da sauransu duka, muna kira ga duk wanda Allah ya sa ya zama beneficiary na gwagwarmayar al'umma su fito su taimaki mutane a ƙasa. Mutane sun sha wahala, an yi azumi shekara 8, an yi gwagwarmaya ba dare ba rana. To yanzu Allah ya hore mana, Allah ya ba mu dama, a fito a taimaki 'yan jam'iyya. Kiran mu kenan. Kuma muna miƙa godiya ga Bature Balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da irin ɗawainiya da gwagwarmaya da yake wajen ciyarwa a wannan wata na Ramadana, lungu-lungu, sako-sako, gida-gida. Muna miƙa godiyar mu gare sa. Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya taimaki wannan gwamnati mai albarka, Allah ya bashi nasara ya cimma burukansa baki ɗaya. Wato ina so ku gane, Kwankwasiya al'umma take kallo kawai. Al'umma, aiki, aiki, al'umma. Wannan shine abin da jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya koyar da mu, kuma bi iznillah akan shi zami ci gaba da yin wa'azi. Sannan duk wanda bai shirya wannan gwagwarmaya ba, don Allah ya koma gefe, ya bar mutanen da suka shirya su zo su yi. Masha Allah.
Girma jakadan Kwankwasiya, muna maka fatan alkhairi da wannan kabaki na arziki da kai wa al'umma a lokacin da ya kamata, a lokacin da shine lokacin da ya kamata dama ya mutane tallafi. Babu shakka wannan kira da jagora ya yi, jakadan Kwankwasiya, na cewa a fito a taimaka wa jama'a, wannan shine abin da mai girma babban jagora, jakadan Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya, Dr. Rabiu Alhaji Musa Rabiu Kwankwaso, yake ta kira a kai. Alhamdulillah, jakada ya amsa kira, kuma mun gode, mun gode. Allah ya sa a ɗauka a mizani. Muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya mai da fata, Allah ya mai da allura garma, Allah ya mai da gida zinariya. Muna godiya, Allah ya kai mu 2027 mu mai da alkhairi da alkhairi insha Allah. Assalamu alaikum.
Gwamnati ana tare, kuma har yanzu ana tare, kuma har yanzu da nake muku wannan zancen, gudunmuwarsa a koda yaushe yana bamu 100% tare da goyon baya da duk wani abu da muke buƙata domin ganin mun inganta ayyukan tallata ayyukan Injiniya Abba Kabir Yusuf a kafatanin social media handles ɗin da muke da su. Muna godiya, mai girma jagora, Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Hukumar Nasarawa a matsayina na shugaba na Gawuna da G3 Gawuna, muna godiya da wani abun alkhairi da jakada yake. Allah ya ƙara 100%, Allah kuma ya ɗora mana 4 plus 4, 4 plus 4 plus 20. Allah ka tabbatar da alkhairi, Allah ka tabbatar mana da alkhairi, Allah ka tabbatar mana da alkhairi, Allah ka tabbatar mana. Muna godiya.
Matasa.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da wannan bawan Allah jakadan Kwankwasiya yake ƙara sauke kabakin arziki. Ina so in tabbatar da al'ummar da suke wannan guri, wannan abin da jakada ya yi ba bako ba ne a yin wannan abu, ba bako ne shi wajen taimakon al'umma ba. Mutum ne wanda yake da burin ya ga ya taimaki matasa da mata domin su dogara da kansu. Ni shaida ne.
Ba na mantawa, duk sanda na samu abun magana jakada yana tsaye, na kan faɗi irin alkhairai da jakada yayi. Wata rana ina kwance ina bacci, sai ga wayar jakada ƙirƙirin ya bugo min waya, ya ce samu mun lambar ka guda 10. Na danna mai lambar nan ta guda 10. Can kan ka ce wani abu, wallahi na ji wani alert mai fasa waya, wallahi sai da na kasa bacci. Na kirawo shi, na kirawo shi, na ce ina so in masa godiya, amma jakada ya ki ɗaukan wayan nan. Ƙarshe sai text ne masa. Haka da muka je Abuja, jakada ya tarere mu, ya ba mu abinci, ya ba mu ruwa, ya ba mu gurin kwana, kana ya danna mana kayan aiki wanda za mu dawo gida, ko muka yi cefane muka shigo da shi cikin gida. So wannan abin da ya yi a watan Ramadana dama ba bakon abu ba ne, aikinsa ne. Muna yi maka fatan alkhairi, ko muna yi maka addu'ar Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya cika muradi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya maka jagora, bukatunka na alkhairi Allah ya biya maka yadda ka sa al'umma a cikin farin ciki. Jama'a, salamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, wanda jakadan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Nasarawa ya tallafa wa mazabar Hotoron Kudu da kayan abinci domin su je su sarrafa bisa darajar wannan wata mai albarka na watan azumi mai albarka. A madadin al'ummar Hotoron Kudu, jakada, a al'ummar Hotoron Kudu, ko ce EXCO na Hotoron Kudu, suna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya cika muradi, Allah ya biya buƙata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na wannan rana da muka taru a wannan gida, duk da dai wannan gida daman ba baƙonmu ba ne, shekara da shekaru, dukkanin shekara sai mun zo wannan gida a daidai wannan wata, mun karɓi irin wannan tagomashi, mun je mun sada al'ummarmu da shi. A madadin al'ummar mazaɓar Giginyu, muna godiya jakada, kuma muna tabbatar maka wannan saƙo naka zai shiga fiye da duk inda kake zato a cikin mazaɓar Giginyu, domin ka samu tabarraki na wannan wata da muke ciki mai alfarma. Ubangiji Allah ya jagora, Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarin don alfarmar Sayyidina Rasulullahi.
A madadin option A na mazaɓar Tudun Murtala da option B, suna miƙa godiyarsu a gare ka jakada. Kamar yadda masu magana suka ce, duk shekara kana aiwatar da wannan abubuwa ga shugabannin jam'iyya da ƙungiyoyi na ƙaramar hukumar Nasarawa. Babu abin da za mu ce ma sai dai Allah ya biya ka. Abin da ake nema, Ubangiji Allah ya bayar. Dukkan wannan harka, gudunmuwar da kake bayarwa ba kujera, Allah Ubangiji ya tabbatar da kujerar da ake nema domin a je a ci gaba da ayyuka na alkhairi ga 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa da ma jihar Kano baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.